Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, al'umma annabi, wannan wata namu mai alfarma da ya kama, to a cikinsa za mu ɗan dinga kakkawo 'yan nasihohi kaɗan-kaɗan wanda insha Allahu za mu ringa amfana da su a wannan wata mai albarka. Kamar yadda za mu fara yau tare da Malam Abdulkadir Alahmad, za mu fara ne da muhimmancin lokaci. Tunda mun san cewar wannan wata mai alfarma kowace daƙiƙa, kowane minti, kowace awa akwai abubuwa da ya kamata mu ringa yi a cikinsa wanda insha Allahu in Allah ya karɓa za mu rabauta. To yanzu Malam Abdulkadir, me za ka ce mana ga muhimmancin lokaci?
Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda kika tambaya Hajiya Anty Lami, wato shi muhimmanci na lokaci a watan Ramadan wani muhimmin abu ne wanda ko da ba a Ramadan ba, lokaci yana ɗaya daga mafi girman ni'imomi da Allah yake wa bawa. Su lokaci. Akwai wata ƴar ƙaramar ƙissa zan bayar, wato akwai wani daga cikin sahabbai ake faɗa a hadis, sai ya yi shahada, ya mutu a gurin yaƙi. To sai lokaci mai ɗan tsawo haka shekaru, sai kuma wani abokinsa ƙud da ƙud shi kuma sai ya mutu shi kuma, shi ma a cikin sahabban. So da ya mutu sai zama sai sahabbai suke addu'a suke cewa Allah ya sa wane shi wannan na biyun kenan ya haɗu da ɗan uwansu wancan da ya mutuwar shahada. Sai aka ce sai ma'aiki ya musu faɗa ya ce ya za ku yi mishi haka? Don kun ga wancan shahada, ya ce shi kuma wannan ba Allah ya ba shi wani tsawon lokaci ba, kuka san ibadar da ya, kuka san kusancin da ya samu da Allah a wannan tsawon lokacin. Wato duk da dai shahada ce tana yana nuna ma'aiki ya fito musu da wani hoto cewar shi kansa wannan lokaci da Allah ya jinkirta wa mutum ne ya ayyukan alheri kusan zai iya ɗaukaka darajar mutum ta kai na shahada. To shi ya saka lokaci ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake cewa akwai wasu ni'imomi guda biyu da ake wa mutane kamun ga a kansu, wato a yi musu wayo, a karɓe abu mai daraja a ba su mara daraja. Sai yake cewa as-sihhatu wal farag, wato akwai lafiya, ƙarfin jiki da muke da shi da kuma lokaci, yalwan lokaci. Ya ce to shi ne shi ya sa malamai da suka tashi yin fassara akan wannan sai suka ce to duk wanda ya yi amfani da lokacinsa ba a ɗayan biyun nan ba, to yana cikin waɗanda shaiɗan ya musu tarko kuma suka waɗa, ma'ana ya yi musu kamun gan, ya doki hancinsu, ya ƙwace abu mai daraja ya bar su da mara daraja. Wato duk wanda bai amfani da lokacinsa gurin abin da zai amfani duniyarsa ba ko abin da zai amfani lahirarsa ba. In dai ba ka yi amfani da lokacinka akan abu biyu ɗin nan ba, to lallai kana da matsala kuma ka shiga cikin waɗanda aka ce an musu kamunga, an yaudare su, an ruɗe su bisa ga ni'imomi. Amma malamai duk da haka sai suka yi ƙarin bayani. Suka ce amma wanda ya fi kowa cin riba shine wanda ya amfani da lokacinsa akan waɗannan abubuwan guda biyu. Me abubuwa guda biyu? Ya yi amfani da lokacinsa akan duniyarsa da lahirarsa. Ya zama duk abin da zai yi yana auna zai amfanin a duniya ko a lahira. Kuma ya zama bai ba da lokacinsa wai ya bar duk aikin ibada wai ya tafi neman duniya ya ce ai neman halal ba ne. Wannan ma daidai ne amma kuskure ne ba ƙarami ba. Haka nan bai zauna ya ce wai ibada zai shi ga ahalin lahi wai ba zai kuma harkar neman duniya ba. A'a, a'a. Ai mumini, almuminin qawiyyun, mumini mai hanzari da kazar-kazar mai ƙarfi ai ya fi alheri akan mumini malalaci wanda zai zo yana roƙar mutane. To dangane da lokaci kuma a cikin wannan rautar Ramadan, shi lokaci wani abu ne ƙididdigagge wanda Allah ya saka wa awa 24 a rana, a dukkan kuma awa ɗaya akwai minti 60, a kuma dukkan watan Ramadan ɗin akwai kwana 29 ko 30. Ya daidaita su ga kowa, ba wani da Allah ya yi wa baiwa aka ce kai yi azumi 35 mun ƙara ma kwana 5, ko kuma a'a kai duk rana ɗaya mun mayar maka da ita awa 30 ko awa 50. A'a, Allah ya ba mu kowa daidai da daidai. To abin da ya rage mana yadda muka yi amfani da su. To daga yadda muke amfani da su akwai matsala guda ɗaya da muke sa kanmu a ciki, shine ƙoƙarin rage lokaci.
Ko da yaushe muna yin ƙoƙari wai mu ga ya za mu rage lokaci. Me ya rage lokaci a gurin mu? Saboda gwaranci shine wai yin abu na shashanci, yin wani abu da ba zai amfane ka ba. Kallo ne ko jin kaɗe-kaɗe ne ko yin wani bal ne ga matasa ko kuma yin ludo ne ko wasu abubuwa na shagaltarwa wai domin ka rage lokaci. To ba a rage lokaci. Bature yana cewa either use it or spend it. Ko dai ka yi amfani da shi ne ko ka ɓarnatar. Amma ba wani tasha rage lokaci. To wannan kenan. Sannan abu na biyu da ake mana kamun ga da shi shine tarkul aula. Sai mu bar muhimman abubuwa sai mu shigo wasu abubuwan na shashanci. Ya zama a watan Ramadan iya abu biyu kake yi, daga bacci sai neman kuɗi. Na uku in za a ƙara sai cin abinci wanda ya haɗa da nemo me za a ci ɗin kala kala, a tafi nemo kaza, a tafi nemo. To wannan shi ma gwaranci ne. Yana ɗaya daga abin da ya kamata mumini ya yi, ya ririta waɗannan lokutan. Kada ka yadda wani awa ɗaya ya wuce a wannan wata mai alfarma ba tare da ka yi wani abu da zai kusanta ka ga Allah ba. Lallai ma'aiki ya yi addu'a duk wanda Ramadan ya zo ya fita bai yi wani abu da Allah zai gafarta masa ba, to da akwai addu'ar ma'aiki a kansa. So mu taka tsantsan da lokutan mu, mu ga ya za mu mori waɗannan kwanaki masu albarka. Ba ka buƙatar dogon wa'azi lallai a danginka, a abokanka, a maƙotanka, a 'yan uwanka, a abokan harkarka, a malamanka, a ɗalibai da kuke karatu. Wani ya ga wancan Ramadan ɗin Allah bai azurta shi da ganin wannan ba, to kai ma bakka da tabbas wannan ne shin zai zama na ƙarshe a gare ka ko kuma a'a. To mu kaffa kaffa da lokaci, mu amfana da shi. Yanzu Ramadan ɗin ne yadda ya kama kamar yau za mu ji ana shaura kaza. To rayuwarmu muke kusanta kabari kuma dama ce muke watsi da ita. Yadda malamai sukan ce mamaci idan ya kalle mu sai ya ce to ga mahaukaciya da adon gwal. Ta saka gwalagwalai har ƙasa yana ja bata san me ta sa ba. Ma'ana lokacin da muke wasan nan da shi, shi yake nema yana cewa irji, irji ina ka mai da mu ya Allah duniya na amal salihan za mu yi aiki na gari. To lallai kada mu bari sai mun je wannan da na sanin, mun je lokacin da za mu roƙi lokaci. A fitowa ta gaba in Allah ya datar da mu za mu faɗi ya za ka yi dabarun tsara lokacin naka. Wane dabaru za ka yi gurin tsara lokacin don ka ci ribarsa gwargwadon yadda Allah ya ƙaddara maka. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mu daga cikin ‘yantattun bayi, Allah ya ba mu ikon amfani da wannan lokaci na neman sauyi, na neman sauƙin rayuwa, na neman gafarar Allah, na nema ‘yan uwanmu gafara da sauƙin rayuwa.
To masha Allahu za ku sake jin in Allah ya yarda nan gaba a cikin wani shirin. Kamar yadda muka ce za mu ta ɗoɗɗorawa ne har Allah ya kai mu ƙarshen wato Ramadan. Muna addu'a da fatan Allah ya karɓi ibadunmu, ya sa muna daga cikin ‘yantattun bayinsa wanda zai gafartawa. To alhamdulillahi, a madadin Malam Abdulkadir Alahmad, ni Lami Sumayya Murtala nake ce mana sai wani jikon.